عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kiyayewarsa da kariyarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da kuma sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Masu sauraronmu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, wannan mako za mu ba da tarihin Ja'far ɗan Abi Talib. Da Ja'far da Aliyu bin Abi Talib da Aqilu mahaifiyarsu ɗaya, mahaifinsu ɗaya. Sunan mahaifiyar Ja'far bin Abi Talib Fatimatu binti Asad bin Hashim. Da haka masu tambaya akan cewa wace ce mahaifiyar Sayyidina Ali, to sunanta Fatima bintu Asad, kuma ita ce ta haifi Ja'far ɗin wanda yaya yake ga Sayyidina Ali. Ja'far mutum ne mai daraja, mai kima, ƙasaitacce, ɗan amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sahabinsa, kuma yana cikin ahlul baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda ya shahada a yaƙin Mu'tata, Abu Abdullah, Bahashimin dangi, yayan Sayyidina Ali, mahaifiyarsu ɗaya, mahaifinsu ɗaya. Ja'far radiyallahu anhu ya girmi Sayyidina Ali da shekara 10, yana kuma cikin musulmin farko, ya yi hijira sau biyu, hijira ta farko zuwa Habasha da kuma hijira ta biyu zuwa Madina. Ya zauna a Habasha kusan shekara 10, bai dawo Madina ba sai bayan shekara 7 da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, wanda aka gwabza tsakanin musulmi da Yahudawan Khaibar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Ja'far kwamanda a yaƙin da aka yi a Mu'tata, shine kwamanda na biyu. Lokacin da ya naɗa kwamanda na farko Zaid bin Haritha, ya ce idan ya yi shahada a naɗa Ja'far ɗan Abi Talib ya zama shine kwamanda na biyu. Shi ma idan ya yi shahada a naɗa Abdullahi ɗan Rawahata ya zama shine kwamandansu na yaƙin da za a yi da Rumawa, wanda aka yi shi a can guri mai nisa inda ake kiransa Mu'tata. Kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jera su ɗinnan su uku, haka abin ya faru, dukkansu suka yi shahada. Daga nan aka naɗa kuma Khalid bin Walid ya zama shi ya ci gaba da jagorancin wannan runduna har zuwa lokacin da aka dawo gida. Abdullahi ɗan Mas'udi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura mu zuwa Habasha da ni da Ja'far da Abu Musa da Abdullahi ɗan Urfuɗata da kuma Usman ɗan Maz'un da wasu gayya mu kusan mutum 80 maza da mata. Da Qurayshawa suka ji labari, sai suka aika wakilinsu Amr ɗan As da kuma Amuratu ɗan Walid da cin hanci zuwa ga sarkin Habasha domin ya kori musulmi. Lokacin da tsanani ya tsanani a Makka, aka matsawa musulmi waɗanda suke yin addinin musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, hakika na ji labarin wani sarki a ƙasar Habasha, Najashi, wanda baya yadda a cuci kowa a ƙasarsa, shi ko baya cutar kowa. Don haka ina ba ku shawara, tunda an matsa muku ku tashi ku koma ƙasar Habasha, ku je ku bauta wa Allah a can. To lokacin da waɗannan musulmi suka isa zuwa ƙasar Habasha, sai Qurayshawa suka ji labari, shine suka wakilta waɗannan mutum biyu domin su je su ziga sarkin Habasha ya kori sahabbai daga ƙasarsa. To bayan isassu suka je suka samu sarkin Habasha suka ce masa akwai wasu mutane daga cikin ƙabilanmu da danginmu waɗanda suka gudo suka zo suka sauka a ƙasarka, da haka muna neman alfarma daga gare ka ka kore su. Sai sarkin Habasha Najashi ya ce musu ba zan kore su ba har sai na kirawo su tukunna, su ma na ji daga bakinsu. Yasa aka kirawo masa sahabbai, da suka ji labarin ana kiransu kuma suka ji cewa ‘yan uwansu ne waɗanda ba su musulunta ba Qurayshawa suka yi aike a kansu, sai Ja'far yake cewa idan an isa fada ku ƙyale ni, ni ne zan yi magana. Da haka da suka iso fada, sai Najashi ya tambaye su ya ce ga ‘yan uwanku sun zo sun ce guduwa kuka yi daga ƙasarsu, me ya faru ne, kuma ku ban naku bayanin naji. Da haka sai Ja'far ya ce masa ya haƙiƙa ya kai wannan sarki, waɗannan ‘yan uwanmu ne muna zaune tare da su, lokacin mu ba musulmi ba ne, Muna kashe ‘'ya'yanmu mata, muna bauta gumaka, muna yanke zumunta, muna ƙarya, muna cin amana, duk wasu abubuwa marasa kyau muna yi, sai Allah ya aiko mana annabi. Mu sai muka yi imani da shi tunda yana umartar mu da mu bauta wa Allah, mu kyautata wa iyaye, mu sada zumunta, mu riƙe amana, mu yi adalci, mu yi gaskiya, mu reni ‘'ya'yanmu, mu tausaya wa matanmu, ba su haƙƙinsu, sai muka shiga addinin musulunci. Su kuma sai suka ƙi shiga. To wannan yasa suka dinga azabtar da mu, suna gana mana azaba iri-iri. Da haka muka yanke shawara mu dawo ƙasarka mu zauna, duk da ba addinin mu ɗaya da kai ba, amma muna jin labarin kai mutum ne mai adalci wanda kake barin kowa a cikin ƙasarka ya bauta wa abin da yake so ya bauta masa ba tare da takurawa ba. Sai wannan sarki ya ce, to ku ko me za ku ce? Sai suka ce, eh haka ne, to amma ka san ku abin da suke faɗa game da Annabi Isa? Ai suna faɗin mummunan magana akan Annabi Isa. To sai wannan sarki ya wayo yake cewa su Ja'far, me kuke cewa akan Annabi Isa? Sai Ja'far ya ce, muna faɗa game da Annabi Isa abin da Allah ya sauka wa annabinmu. Ya ce, me ya saukan masa? Ya ce, ya saukan masa da Alƙur'ani, a ciki an yi maganar Annabi Isa da Maryam. Sai ya ce a karanto masa wani abu daga cikin Alƙur'anin don ya ji matsayin Alƙur'ani akan Annabi Isa da kuma mahaifiyarsa Maryam. Da aka Ja'far ya karanta masa suratu Maryam da bayanin da aka yi, dan dama Alƙur'ani gaba ɗaya bai ambaci sunan kowace mace ba sai Maryam, ita ce sunanta ya zo sau 34 a cikin Alƙur'ani. Shi kuma Annabi Isa ɗanta ya zo sunansa sau 25 a cikin Alƙur'ani. So wannan abu da sarkin Habasha ya ji daga bakin Ja'far, sai aka ga yana zubar da hawaye, ya ɗauki tsinke ya tsaya ya ce, wallahi ban san kun ƙara wani abu kamar wannan ba akan matsayin da na shina game da Annabi Isa. Don haka ku je ƙasata ku bauta wa Allah yadda kuka fahimta, kuma a sanarwa mutane ku baƙin sarki ne, duk wanda ya taɓa ku to ya taɓa sarki.
أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Sai ce, amma lokacin da kuka shigo fadata, duk jama'a sun faɗi sun mun sujjada, amma ku ban ga kun faɗi kun mun sujjada ba. Sai Ja'far ya ce, annabinmu ne ya koya mana cewa ba a sujjada ga kowa sai ga Allah, amma ya umarce mu da mu mutunta kowa, mu darajta shi, mu kimanta shi gwargwadon matsayinsa, amma ba a yin sujjada ga kowa sai ga Allah subhanahu wataala. Haka da jin wannan sai sarki ya ce, to ku je ku ci gaba da bautawa Allah yadda kuka fahimta, kuma a sanar ku bakin sarki ne, wanda ya taɓa ku ya taɓa sarki. Su kuma wannan kaya da suka kama na cin hanci ya mayan musu ya ce, ku koma garinku, ku ce na bar su dama su bautawa Allah a cikin ƙasata. Da haka Ja'far sun samu nutsuwa, ba mai tsangwamar su, ba mai dukan su, ba mai zagin su, suka yi ta bautawa Allah a wannan ƙasa ta Habasha, har suka zauna kusan shekara 7 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai bayan an zo fatahu Khaibar a lokacin ne suka gabato. Hawatar waya ta zo da malamai suka yi maganganu akan isnadin ta cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hango su Ja'far bayan shekara 7 bayan hijira, yake cewa da me zan fi murna ne yau, da buɗin da Allah ya bamu na ƙasar Khaibara ko kuma da zuwan Ja'far da waɗanda suke tare da shi. To wannan shine abin da ya faru. Ja'far ya ci gaba da karantar da jama'a da wa'azi a ƙasar Habasha a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali har kusan shekara 10, kamar yadda muka yi bayani, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina da shekara 7 sannan ne ya dawo. Kuma wannan tasirin wa'azin nasa ne ya sa sarkin Habasha ya yi sha'awar karɓar addinin Musulunci, ya musulunta. To amma mutanen ƙasarsa ba su san ya shiga addinin Musulunci ba. Da ya mutu sai aka yi bikin Kirsimeti aka binne shi akan addinin Kiristanci. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai, ku fito mu zo mu yi masa sallah. Daga nan aka fara sallar da ake kira salatul ga'ib, wato sallar da ake yi gawar tana wata ƙasa, masu yinta suna wata ƙasa, ko tana wani guri, masu yinta suna wani guri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara yin wannan. Ja'far shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, kayi kama da ni a halitta da halaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Ja'far ya ce, kaman mu ɗaya da kai a halitta, kuma kana kwaikwayo na a cikin halaye. Wannan magana ta yi wa Ja'far daɗi har yayi murna a lokacin, kamar yadda Imam Bukhari rawaito hadisi mai lamba ta 2798, Tirmidhi ya hadisi mai lamba ta 3769. Abdullahi dan Umar ya ce, duk sanda na gamu da Abdullahi dan Ja'far sai na ce, assalamu alaika ya dan mai fuka-fukai guda biyu. Bukhari ya rawaito wannan hadisi cewa Ja'far lokacin da aka je yaƙin Mu'tata ya riƙe tuta da hannun dama, da aka sare hannun daman sai ya riƙe da hannun hagu, aka sare hannun hagun sai ya rungume tutar, aka dinga saransa sai da ya faɗi a haka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ce ya gan shi da mala'ika Jibrilu suna tafiya, shi ma an masa fuka-fukai yana tafiya a gidan aljanna. Imam Bukhari ya rawaito wannan a cikin hadisi mai lamba ta 3709 da 4264. Ja'far yana da mata guda ɗaya mai suna Asma'u ‘yar Umais, wanda ta haifa masa ‘ya'ya guda uku. Akwai Abdullahi ɗan Ja'far, akwai Aunu ɗan Ja'far, da kuma Muhammad ɗan Ja'far. Wannan su ne ‘ya'yansa guda uku. Bayan rasuwansa ne ita Asma'u bintu Umais ta auri Sayyidina Abubakar, nan ma ta haifa masa ɗa mai suna Muhammad. Bayan rasuwar Sayyidina Abubakar ita ta yi masa wanka ma, daga nan kuma ta auri Sayyidina Ali, shi ma ta haifa wa Sayyidina Ali ‘ya. Shi ma bayan rasuwar Sayyidina Ali kuma wani sahabi ya sake aurenta, a hannunsa ta rasu. Abu Huraira ya ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani mutum da ya saka takalmi ko ya hau abin hawa mai kyauta da karamci da alkhairi kamar Ja'far. Imam Ahmad ya rawaito wannan da Al-Tirmidhi da Ibn Sa'ad da kuma a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba juz'i na 2 shafi na 86 da Ibn Sa'ad juz'i na 4 shafi na 24 da Tirmidhi hadisi mai lamba ta 3768 da kuma Imam Ahmad cikin juz'i na 2 shafi na 413.
كل لساني أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Abu Huraira ya ce mun kasance muna kiran Ja'far baban talakawa, ya ce domin yakan tafi da mu zuwa gidansa domin mu ci abinci. Idan bai samu abincin da zai ba mu ba sai ka ga damuwa a fuskarsa. Yace wata rana ya fito mana da wani tandun mai da zuma a ciki, ya dinga zazzaga mana a hannun muna lasa. Kuma abin da ya faru na jarumtarsa a kissar yaƙin Mu'tata ya isa kyakkyawan misali akan cewa Ja'far mutum ne jarumi, tsayayye, gwarzo, wanda bai juya baya ba. Domin wani sahabi yana cewa duk raunin da aka yi wa Ja'far mun duba a gaba aka yi masa ba a baya ba, wanda yake nuna kenan ta gaba aka kashe shi ba ta baya ba, ba yana ƙoƙarin juyawa ko zai gudu ba. Lokacin da labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Ja'far ya yi shahada tare da mutum biyun da ya naɗa su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi da kansa ya tafi gidan Ja'far ɗin, ya je ya samu matarsa Asma'u da ‘ya'yansa guda uku suna ƙanana, sai ke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, labari ya zo min game da abin da ya faru akan mijinki ya yi shahada. To amma ina fata ki kwantar da hankalinki domin na gan shi ya wuce tare da mala'ika Jibril, an masa fuka-fiki, an sa shi a gidan aljanna, an ba shi dama ya kewaya duk inda yake buƙata a cikin aljanna. To daga nan ne ya umarci sahabbai ya ce ku kuma ku dinga yin abinci kuna kaiwa gidan Ja'far, domin abin da zai ɗauke hankalinsu ga barin yin abinci ya same su shine mai gidan ya rasu. Su kuma ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kirawo wanzami, aka yi musu aski, ya sa aka ɗinka musu kaya, aka yi musu wanka, ya ci gaba da kula da su. Dama idan mutum ya mutu yana buƙatan abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a yi masa don kula da shi. Na farko a yi masa wanka, a sa masa likafani, a yi masa sallah, a binne shi, a yi masa addu'an neman gafara, in ana bin sa bashi a biya, in yana bin bashi a karɓo, in yayi wasiya a zartar, sannan takabar iyalinsa, sannan rabon gadonsa wanda za a yi ma ‘ya'yansa da sauran waɗanda suke cin gado tare da shi. Abdullahi ɗan Umar ya ce, mun rasa Ja'far a yaƙin Mu'tata, da muka same shi sai muka ga sara da suka da yanka a jikinsa sama da guri 90. Wannan kuwa duka a gaba ne ba a baya ba, wanda yake nuna bai ja da baya ba a filin daga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake maimaita cewa ya ga Ja'far a cikin aljanna yana tashi da fuka-fukai, kamar da al-Imam Tirmidhi ya kawo a cikin hadisi mai lamba ta 3767. A lokacin da aka zo Umar Qada'i, sai ‘yar Hamza, Sayyidina Hamza wanda ya shahada a yaƙin Uhud, wanda ammi yake shi ma ga Ja'far, sai ta biyo sahabbai. Sai Ali bin Abi Talib ya ƙoƙarin zai kama hannunta ya tafi da ita gidansa. Shi ma Ja'far sai ya taso yana so ya kama hannunta ya tafi da ita gidansa. Sai Zaidu bin Haritha lokacin shi ma ya yi ƙoƙarin ya kama hannunta, sai kokawa ta barke tsakaninsu su uku. Wannan yana cewa ‘yar Amina ce, shi ma wannan yana cewa ‘yar Amina ce. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku dakata, a bayar da ita ga Ja'far, domin Ja'far yana auren yar babata wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, da haka a bayar da ita ga Ja'far. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba rigiman, ya ɗauki ‘yar Hamza ya ce a bayar da ita ga Ja'far, shi zai riƙe ta, domin yana auren ‘yar uwar uwarta, kuma ita matar Hamza sunanta Salma ‘yar Umais, ita kuma Salma ‘yar Umais ‘yar uwar Asma'u bintu Umais ce. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihul Bukhari mai lamba ta 2699 da 4251. Lokacin da Ja'far ya yi shahada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajen matarsa ita wato Asma'u bintu Umais, ya ɗauki dukkan nauyin gidan gabaki ɗaya, ce a ban masa duk wani matsaloli da zai taso, wanda kuma wannan shi ake kira zumunta.
A ci gaba da kula da mutum da iyalansa da ɗaukan nauyinsa da kuma abin da ya shafi rayuwar iyalansa bayansa, domin wannan shi zai nuna cewa an ci gaba da kimanta shi da kuma mutunta shi da kuma kare martaba iyalansa.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
To wannan shine a taƙaice tarihin Ja'far, wanda ɗan uwa ne ga Sayyidina Ali, kamar yadda bayani ya gabata. Da haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka ma waɗannan sahabbai da alkhairi da irin gudunmawa da suka bayar wajen ɗaukaka addinin musulunci da yaɗa shi. Cikakken bayani yana nan a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma ruwayoyin da suka zo a cikin Ibn Majah da Abu Dauda da ruwayan Baihaqi da kuma Tirmizi. A nan za mu tsaya a cikin tarihin Ja'far.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Yaya sunan mahaifiyar Annabi Suleiman? Daga Rabi'a Sidi Bala Gadon Ƙaya. Lokacin da sahabbai suka ce da Abbas ya roƙa musu ruwan sama, Annabi yana raye? Hadisai nawa ne Abdullahi ɗan Umar ya rawaito? Daga Nafisa Salisu Marmara. Akwai sahabin da yi sana'ar fawa saboda waɗansu suna kushe ta? Daga Abdullahi Jada Hotoro. A cikin matan manzon Allah, wacce ce ta fara rasuwa bayan shi? Daga Amina Suleiman Ayagi Kano. Mata nawa Sayyidina Abubakar ya aura? Daga Abdullahi Ai Sheka. Mun ji tarihin su Imamu Muslim, shin sun yi zamani da sahabbai ne? Malam, don Allah wani sahabi ne ya zo Afirka kuma yaya sunansa? Daga Idris Taba ‘yar Magaji. Muna so ku bayyana mana mutane uku da Annabi ya ce Allah ba zai kalle su ba, balle ya yi musu gafara. Malam, yaya sunan sahabin da Annabi ya ce zai rayu shi kaɗai ya kuma mutu shi kaɗai? Daga Adda'u Bashir Alasan. Masu yi wannan fili addu'a da kuma fatan alkhairi akwai Junaidu Sani Sheshe, Amina Abubakar ya aiko da saƙon ne ta imel, Aisha Isa Abubakar Tudun Wada, Umar Faruku Aliyu ya aiko da saƙonsa ta imel, Aisha Isa Abubakar Tudun Wada. A yi wa iyaye nasiha masu sa wa 'ya'yansu sunan banza. Masu neman wannan shiri za su same mu a kan namba 08033973915.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
Game da tambaya ta farko akan sunan mahaifiyar Annabi Sulaiman, babu wata ruwaya da ta zo a cikin Alƙur'ani ko a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingatattu da suka bayyana sunan mahaifiyar Annabi Suleiman. Ruwayoyin da suka zo da sunan daga ruwayar da ake ruwaitowa ne daga Banu Isra'ila. Da aka ba mu da tabbas akan wannan balle mu jingina ta ga cewa ita ce mahaifiyar Annabi Suleiman. Da haka duk wacce aka ga an rubuta cewa sunan mahaifiyar Annabi Suleiman kaza, to ba daga hadisi ya zo ba, ba daga Alkur'ani ya zo ba, ruwaita ce daga Banu Isra'ila wanda ko ba a aminta da su a karɓi ruwayar su akan abin da ya shafi annabawa. Sannan mai tambaya akan lokacin da sahabbai suka roƙi Abbas ya musu addu'a na samun ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin yana da rai. Eh, lalle wannan ruwaya yadda ta nuna a cikin Bukhari, bayan wafatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sannan sahabbai suka ce Abbas ya roƙa musu ruwa, suka yi tawassali da addu'arsa zuwa ga Allah, ya addu'a kuma Allah ya ruwa, kamar yadda ya gabata a makon da ya wuce. Wannan mai tambaya cewa hadisai nawa Abdullahi ɗan Amr ya ruwaito. To abin da ya tabbata, Abdullahi ɗan Amr ya ruwaito hadisi 626. Bukhari da Muslim sun ruwaito guda bakwai, Bukhari shi kaɗai ya ruwaito takwas, Muslim shi kaɗai ya ruwaito 20. Game da tambaya akan sana'ar fawa. Sana'ar fawa tana cikin sana'o'i waɗanda musulunci ya yarda a yi. Ɓatanci da ake wa masu sana'ar fawa da kushe su da kamanta su da karnukan lahira, wannan ba daidai ba ne. Don ana cewa mai sana'ar fawa karen lahira ne, wannan ba gaskiya ba ne. A cikin sahabbai akwai masu sana'ar fawa, kuma duk wanda ya duba zai ga musulunci ya yadda a yanka ta ɓangarori guda biyar. Akwai ragon suna da ake yankawa, ragon sunan nan ana feɗe shi, kuma tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yanka ragon suna, kuma ana kiran sahabbai masu sana'ar fawa suna feɗewa. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a biya bai wanda suka yi zamanin da Annabi musulmi akwai waɗanda suke sana'ar fiɗa. Sannan na biyu, lokacin aikin hajji akwai ragunan da ake yankawa na hadaya, da shanu da raƙuma na hadaya da ake yankawa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka guda 100.
Kuma sahabbai ne suka feɗe, waɗanda suka feɗe ɗin sana'a su ce, kuma an ce an tashi a biya su, amma ka a biya su da naman, ka a biya su da fatar. Sannan abu na uku, akwai raguna da ake yankawa lokacin sallah, waɗanda ake kiransu layya. Sahabbai suna layya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi layya, kuma ya kira wasu sun feɗe masa a zamaninsa, ko musulmi ne masu sana'ar fawa. To wannan ya nuna ana yin sana'ar fawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan an yi baƙo, akan yanka masa rago, kamar yadda ya tabbata a Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gidan wani sahabi ya yanka musu rago, kuma ya kira mai sana'ar fawa ya feɗe, kuma aka biya shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a biya shi, wanda wannan yake nuna sana'a ce da ake tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Banda kuma sauran nama da ake yankawa don amfanin yau da kullum a gida wanda ake ci, wannan duka yana nuna akwai sana'ar. Kuma tunda Allah ya magana yankan, to kuma ya yi magana feɗewan kenan, tana tare da yankawan da feɗewan. Saboda haka kada a dinga tozarta, ana wulaƙanta, ana cin mutuncin masu sana'ar fawa, domin akwai sahabbai da manyan mutane da suka yi sana'ar fawa ɗin. Saboda haka ba sana'a ce mai muni ba, ba kuma sana'a ce da ba ta da asali ko kuma masu yin ta karnuka za su tashi a lahira ba, kamar yadda muke jin wannan maganganun marasa tushe. To kuma wannan mai tambaya cewa cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa wacce ce ta fara rasuwa? Wacce ta fara rasuwa ita ce Zainab bintu Khuzaima. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa matansa ya ce in na rasu, a cikin wacce za ta fara biyo bayana ita ce wacce ta fi ku tsawon hannu. To su suna ta auna hannayensu cewa ko suna nufin wacce ta fi tsawon hannu yana nufin wacce ta fi ku kyauta. Domin Zainab bintu Khuzaima ita ce take sana'ar saƙa, ta tara kuɗi ta dinga taimakawa talakawa. Sannan mata nawa Sayyidina Abubakar ya aura? Sayyidina Abubakar ya auri mata guda huɗu. Akwai Qatilatu bintu Abdul Uzza wacce ta haifa masa ‘ya'ya biyu, da Abdullahi ɗan Abubakar da Asma'u ‘ya Abubakar. Sannan akwai Ummu Rumana, ita ma ta haifa masa ‘ya'ya guda biyu. Akwai Aisha, akwai Abdurrahman bin Abubakar. Sannan matarsa ta uku sunanta Asma'u bintu Umais, wacce a cikin tarihin Ja'far muka ce matarsa ce bayan ya rasu ta yi takaba, Sayyidina Abubakar ya aure ta, ta haifa masa ɗa mai suna Muhammad ɗan Abubakar. Sannan matarsa ta ƙarshe ita ce Habiba bintu Kharija, wacce ta haifa masa ‘ya mai suna Ummu Kulsum. Da haka Sayyidina Abubakar yana da mata huɗu kuma yana da ‘ya'ya guda shida, maza uku, mata uku. To, mai tambaya cewa wani sahabi ne ya zo Afirka? Ai, sahabban da suka zo Afirka suna da yawa. Kusan ma wanda ya buɗe Afirka ɗin a musulunci sahabi ne, kuma waɗanda ma suka fara zuwa, ai, ‘yar annabi ma ta zo Habasha, Habasha kuma tana cikin Afirka. Sayyidina Usman ya zo Afirka, dan ya zo Habasha, Habasha tana cikin Afirka. Ja'afar da muka tarihinsa shi ma ya zo Afirka, ya zo Habasha. Sannan wanda ya zo ya buɗe Masar a lokacin shine Amr bin al-As, wanda shi ma sahabi ne kuma shine ya zama ma kamar gwamnan Sayyidina Umar a Masar, wanda ta nan ne musulunci ya yaɗu. Akwai irin su Uqbatu bin Nafi, wanda an ce ya zo har Mali. Saboda haka sahabban da suka zo Afirka suna da yawan gaske, suna kuma da yawa, don haka sahabbai da yawa sun zo Afirka, amma ga sunan guda biyar nan daga ciki mun faɗa. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa mutum uku Allah ba zai kalle su ba, ba zai magana da su ba, kuma ba zai musu gafara ba. Daga cikin waɗannan mutane ya ce akwai mutumin da yake rantsuwa akan kasuwanci da ƙarya, ya rantse ya ce wallahi tallahi kaza na siyo abin nan, amma ba haka ya siyo shi ba. Domin kasuwanci zaka iya cin riba, zaka iya mai da kuɗinka, zaka iya faɗuwa, duka wannan gaskiya ne. Amma idan mutum ya siyo abu misali ₦10, aka tambaye shi ya ce wallahi 20 na siyo, kuma aka ƙara mar riba a kai, to wannan yana daga cikin wanda Allah ba zai kalle su ba. Almunafiqu sil'atahu bil halifil kazib. Sannan mai jan tufafinsa a ƙasa, almusbilu izarahu, shi ma yana ciki, da kuma almannan, wanda yake wa mutane gori, wanda zai maka hanya ka samu aiki, ko ya baka kuɗi, ko ya taimaka ma, wata ran kuma ya zo yana ma gori yana cewa ai da ba dan ni ba, mu fa muka yi wa wani kaza, mu muka yi wa wani kaza. Wannan rayuwar dai da muka saba da ita ta gori, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai gori din shine Allah ba zai kalle shi ba, ba zai saurare shi ba, ba zai tsarkake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi kamar yadda ya zo a hadisin Muslim. Wani sahabi ne aka ce zai rayu shi kaɗai, zai mutu shi kaɗai, zai tashi shi kaɗai? Shine Abu Zarril Gifari, wanda kuma hakan ya faru. To nan za mu tsaya dai kamar yadda aka saba, kuma a ci gaba da rubuto mana tambayoyi da ƙarin bayani ko ta imel ɗinmu kundintarihi@yahoo.com ko kuma ta lamban wayan da aka karanta. A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri Musa Abdu Tudun Wada, ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, muke muku fatan alheri ga baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن سمع كل بيان أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.